Auzu billahi samiul alim minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Malam Abubakar Mai Godiya, wanda kuka fi sani da Dr. Mai Godiya. To a yau insha Allahu rabbi za mu ci gaba daga inda muka tsaya akan wayar da kai akan larurori, cututtuka da suke damun al'umma. Mun yi bayanin cewa wannan channel na Mai Godiya Online TV an yi shi ne domin wayar da kai akan cututtuka, ma'ana ka fahimci cutar da ke damunka. Ma'ana dukkan wanda ya fahimci cutar da ke damunsa, insha Allahu rabbi ya samu wani kaso daga cikin larurarsa. To wannan ya sa muka ga cewa bayan samun korafe-korafe wajen iyayenmu mata cewa shin Malam Abubakar ya ƙyale su, baya kawo su fa'idodi da suka dangance su sosai, muka ce to ba haka bane. Mun yi muku babban tanadi bayan dogon nazari da bincike akan larurori, muka ga ya kamata mu ɗauko wani abu wanda zai zamto cewa ya kasance abu ne na yau da kullun da kuma zai taimaka wa su iyayenmu mata. Shi yasa muka ga muka ce to bari mu fito da wannan maudu'i da za mu dinga tattauna shi sati zuwa sati. Ma'ana wannan maudu'in shine muka sanya masa laƙabi yadda halittar ɗan adam take a cikin mahaifa ko kuma a cikin mahaifiyarsa, ma'ana yadda Ubangiji yake ƙaga halittarsa. Sai muka ga cewa muka yi bincike na zamani akan yadda za mu kawo bayanai da kuma abubuwa da za su inganta rayuwa da ƙarin lafiyan shi wannan baiwa da Allah ya miki na samun rabo, domin wani baya samu, ba kowa Allah yake ba ba. Don haka dukkanin wanda Allah ya ba haihuwa ya murna kuma ya riƙe shi da daraja wajen kuma amana da Allah ya bashi wajen kiwonsa na samar da ilimi da zai taimake shi. Wannan ya sa muka ce to wannan maudu'i ko kuma wannan topic da muka ɗauka akan cewa yadda halittar ɗan adam take a cikin mahaifiyarsa a cikin bincike na zamani na sati, cikin bincike na zamani kamar yadda masana suka kawo, ɗan adam yana yin sati 40 ne a cikin mahaifiyarsa tun daga samun ciki har zuwansa zuwa duniya. Wasu suka ce a 42. To alhamdulillah, to a nan wasu ma suka ce bai kai haka ba, ai sati 37. Duka ba abin da Allah baya yi, domin shi Allah fa'alul lima yuridu ne, mai aikata abin da ya nufi, kuma ƙadiran alama ya sha'u, mai iko ne akan abin da ya ga dama ya nufa. To alhamdulillah, wannan ya sa muka ce to bari mu ɗauko mu wayar da kai akan al'umma, mu wayar da iyayenmu mata da dukkanin yadda za su ji a kowane irin mataki da ciki ya kai, domin su fahimci abubuwan da ke cikin yake nufi da kuma abubuwan da yake buƙata, abin da zai inganta lafiya ba tare da an je ana shan magunguna ba bisa ka'ida ba ko kuma ba bisa shawaran ƙwararru ba. To wannan ya sa muka ce wannan maudu'i mai suna yadda halittar ɗan adam take, to mun ɗauko shi cikin nazari da bincike a cikin littattafai na ɓangaren magunguna da suka shafi addinin Musulunci da kuma bincike na zamani mai tsafta wanda bai saɓawa koyarwar sunna ba. To wannan ya sa Malam Abubakar Mai Godiya na ce ba zan ƙasa a gwiwa ba, domin Allah Maɗaukakin Sarki yana ƙaga halittarsa yadda ya ga dama, kamar yadda ya faɗa a cikin Suratul Imran aya ta 6. Bismillahir Rahmanir Rahim. Huwa allazi yusawwirukum fil arham kaifa yasha'u, la ilaha illa huwa al-azizul hakim. Shine wannan wanda yake suranta halitta a cikin mahaifa, ma'ana Allah yake kaga halitta a cikin mahaifa yadda ya ga dama. La ilaha illa huwa al-azizul hakim, sarkin da ba wani abun bauta sai shi, al'azizu mai buwaya, alhakim gwanin hikima. Cikin hikimar Allah, cikin hikimarsa ce ya ga daman yadda zai kaga halitta ya sanya mutum a cikin mahaifa ko cikin iya mahaifiyarsa, kuma kaga ya rayu cikin ƙoshin lafiya. To haka akwai hadisi daga Abi Abdurrahman Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu, yana faɗa a cikin wannan hadisin ya ce haddasna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya labarta mana ko kuma ya ba mu labari, inna ahadukum yajma'u khalquhu fi badani ummihi 40 yawman nutfatan. Lallai ɗaya dukkanin kowane ɗaya daga cikin ku ko kuma daga cikin ku, Allah yana haɗa halittarsa a cikin mahaifiyarsa kwana 40, nutfatan yana ɗigon mani. Ma'ana ɗan adam a cikin lokacin da faruwar samun ciki yakan Zama a cikin mahaifiya, a cikin mahaifa, yana ɗigon mani har kwana 40. Sai ya faɗa a cikin wannan hadisin, summa alaqatan misul zalika, sannan kuma bayan kwana 40 zai kasance a gudan jini daidai ga ɗigon maniyin nan har tsawon kwana 40. Summa mudghatan misul zalika, sannan kuma zai kasance gudan tsoka bayan kwana 40. To daga nan ne Allah zai yi ikon sai ya turo masa mala'ika ya busa masa rai, kuma a ci gaba da renansa har zuwa ga lokacin da Allah Ubangiji ya kaddara zai fito duniya domin ya kasance wani abu ko kuma ya yi aikin da aka aiko shi na bauta, da ko kuma ya bijirewa haka. To ƙarƙashin abin da muke so mu nuna mutane a nan ta mahanga ta addini, a nan wannan ayoyin sun nuna mana cewa ka sani cewa Allah shi ke ƙaga halittarsa yadda ya ga dama a cikin mahaifa, ya suranta ta, ta ɗau yanayin calculation, yanayin kwanaki step by step. To wannan yasa su kuma Turawa sai suka ɗauko a ɓangaren satuttuka, kowane satuttuka yadda yake. To hadafin abin da muke so, za mu ɗauke shi sati bayan sati, sannan idan muka kai adadin kwanakin da suka kamata ko ya kai kwana 40, sai mu dunkule mu yi wa mutane bayanin shi a mahanga ta addini yadda ya kamata, kamar yadda hadisi ya kawo mana, kuma Ƙur'ani ya kawo mana komai. Dukkanin wani likitanci, Manzala sallallahu alaihi wasallam shine shugaban likitoci, domin dukkanin wani abu idan kai bincike a ɓangaren addini zaka ga ya kawo shi, ba wani abu sabo da zaka ce an zo ma da shi. To ƙarƙashin haka masana ilimin kimiyya na zamani sun yo bayanai kan cewa alamomi na mace mai ciki duka kamar yadda muka sani. Mun dai sani cewa a satin farko akan iya fahimtar cewa wani abu ya faru, tun daga alama da mace da za ta dinga ji, tun daga jiri, a'a, jin rashin kasala, jiki ko ina ya dinga ciwo, wasu ma kaga sun buge da rashin jin farin ciki ko fushi domin ta rasa me ma yake mata daɗi. Wannan hikima ce kawai ta Allah Maɗaukakin Sarki domin ya samar da wani abu a jiki. Wasu ma sukan iya fahimta daga kwana 3, daga kwana 2 zuwa 3. Idan ba mu manta ba, akwai karatu da muka yi a ɓangaren bincike na zamani wanda muka sa mai lakabi ovulation period, ma'ana lokaci na samun ciki. To bari mu ɗauko wannan matsalar domin mu buɗe ta, domin ya ba mu abin kai, ya ba mu abin da muke so mu isar da saƙo a kai kafin mu ci gaba da bayani. Farko dai mace tana samun, ana sa ran samun ciki ne lokacin da ta yi al'ada ko kuma ta gama al'ada. To alhamdulillah haka yake, duk da wasu suna tunanin ai da mace ta gama al'ada kawai ciki zai shigo, wanda bincike na zamani ya tabbatar da cewa ba haka bane, akwai wasu kwanaki. Sai muka ce a binciken zamani ya ce to yayin da mace ta fara al'ada za ta irga kwana 14 ne na saukowan kwan da Allah Maɗaukakin Sarki ya halicce shi zai sauko. Idan ya sauko zai haɗu da halittar ko kuma manin namiji ya haɗu da shi, sannan kuma sai ya haɗu guri ɗaya ya cure. Wannan shine kwatankwacin zamansa na kwana 40 kafin ya sauya zuwa ga gudan jini ko kuma ya kasance gudan tsoka. To a wannan kwanakin muna magana an sa ran cewa mace za ta iya fahimta daga lokacin da ta gama al'ada a kwanakin nan idan ta haɗu da mijinta, har musamman sun wannan danger period ɗin ko kuma sun haɗu a wayannan kwanakin da ake sa ran za a samu rabo. To fa idan har rabon ya faɗa, to daga nan za ta ji jiki zai ji cewa akwai bakon al'amari ya zo. Dukkanin wasu alamomi na mace mai ciki za ta ji ya bayyana: ɗaukewan ɗanɗano, ta ji ba abin da yake mata daɗi, shin ko ina yana ciwo, jiri ne, wasu ka gama an bige da amai da sauransu. Wasu kuma a satin farkon nan duka bai ba wannan da za su ji sai sun shiga sati na biyu ko kuma na uku. To alhamdulillah, hadafin yau dai da muke so mu magana sati ne na farko wanda aka irga a sati 40 da mace take da wanda aka ce kwatankwacin kwana 280 da za ta yi da ɗaukan wanda ya yi daidai da wata 9 na samun ciki.
To lallai a sati na farko yau muke so mu tsaya a kan cewa yanayin alamomin nan da duk in ta ji cewa alama ne na ciki, Allah Maɗaukakin Sarki ya azurta ta da ciki. To nan bayanin da muke so, yadda cikin zai samu ya rayu ko kuma yadda zai kasance ya zauna ba tare da ya zube ba ko wani abu ya same shi. To a wa'annan lokutan, a wannan sati na farko, akwai abinciccika da ake so mace ta kiyaye. Abinciccikan da ake so ta kiyaye ko kuma wasu fruit da ake so mace ta kiyaye shine farko, ta kiyayi ɗanyen gwanda ko kuma wanda bai nuna ba, domin zai iya kawo zubewar wannan cikin domin bai yi ƙarfi ba. Sannan na biyu, ta kiyayi inibi, zai iya kawo ɓarewan wannan cikin a wannan duka sati, cikin da bai wuce sati ɗaya ba. Sannan me? Sannan ta kiyayi dukkanin wani abu mai nauyi da za ta ɗauka ko stress ko ayyuka da za ta yi duka. Ana so mace ta kiyayi dukkanin wani abu da zai kawo ɓarewan ciki, musamman ma a waɗanda suke farkon ciki ne za ka samu akwai rashin ƙarfi a tattare da su. To akwai kuma sannan ta kiyayi dukkanin wani abu da zai jawo na fushi. Shi yasa muna so mu ba da support abubuwan da zai yawan fushi, ko kuma mai gida idan ka fahimci iyalinka ta shiga wannan hali na samun alamun ana sa rai akwai rabo, ka kiyaye abin da zai kawo rashin fahimta, saboda zai iya kawo miscarriage, barewan ciki, ko irin abu da zai kawo fushi ko firgici ko tashin hankali da yawa. Tashin hankali idan ya shigo a cikin lamarin cikin bai yi ƙarfi ba, shi ma zai iya kawo jijiyoyi su buɗe, ita mahaifan nan ta buɗe, sannan sai ka ga jini ya zuba ko kuma an samu buɗewa, wannan cikin ya ɓare. Dukkanin abin da zai kawo tashin hankali, idan kuka ga matanku a wannan, ana son ku rarrashe su ne, sannan ku jawo su a cikin jikinku domin samun ingantacciyar lafiyansu. Sannan kuma dukkanin abin da aka ce a kiyaye na tun daga cima, kamar abin da muka faɗa, kiyaye su ɗanyen gwanda ne, abin ga abubuwa ma akwai kamar pineapple wacce take abarba, domin dukkanin wasu sukan siyo wa'annan, ko abarba kanta ko ita kanta gwandan nunanniya haka, ko shi irin su abin nan da muka ce kaman grapes, abubuwa da ya shafi inibi, duka a kiyaye wa'annan abubuwan a wannan satin farkon, don wasu ba su sani ba, sai kaga an je an kawo su, ko an ka ko mace ta ci ɗanyen kwai da bai dahu sosai ba haka, ko naman da bai dahu sosai ba, ko abincin da bai dahu, ko kuma wasu juice juice, ire-iren juice juice ɗin nan da ake sha, su ma a kiyaye waɗanda ba su da mahanga ko kuma ba a san ingancinsu ba sosai. Duka waɗannan ana so a dakatar da shi a wannan satin farkon. Ana so mace kai za a dakatar da waɗannan har tsawon wata guda, amma mun ce a satittuka abinciccikan da za a kiyaye, to a yi ƙoƙarin kiyaye waɗannan abun. Sannan kuma sai abinciccikan da ake so mace ta yi amfani da su. Lallai a ɓangaren fruit ana so mace ta samu kaman kankana, domin ita kankana zan tana ƙoƙarin balancing ɗin electrolyte na jiki, dukkanin ta balancing ɗin shi, domin tana da matuƙar amfani sosai ga mace mai ciki. Haka abu na biyu, mace ta yi ƙoƙarin amfani da lemo na zaƙi, ba na tsami ba. Lemo na zaƙi saboda me? Yana ɗauke da vitamin C. Wannan vitamin C ana matuƙar son sa ga mace mai ciki, musamman ma a farko-farko, wannan vitamin C. Haka kuma ta yi ƙoƙarin amfani da irin su abin da suke cewa pear ko avocado ɗin nan, wanda yake da yana ɗauke da su vitamins da zai taimaka wa idan yaron ya fara wayo, kwakwalwar shi da sauransu. Duka ana son mace ta yi amfani da waɗannan abubuwa da muka lissafo. Shine muka ce akwai kankana a ciki, akwai banana a ciki, wanda ita kuma Tana ɗauke da carbohydrate da kuma abin da zai taimaka wa jini ko kuma kamuwa da anemia duka, ita banana kenan wacce take ayaba. To muna so a kiyaye abubuwan da za a yi amfani da shi. Akwai lemo yana ciki, ayaba na ciki, sannan fiya na ciki, sannan apple na ciki. Wayannan abincin ga mace mai farkon ciki yana da matuƙar amfani, sannan kuma zai ƙara mata lafiyan ta da kuma lafiyan abin da ke jikinta, kuma ta kiyaye dukkanin tsalle-tsalle, abubuwa da zai kawo dukkanin zai sa a iya rasa wannan cikin. Ana so ta samu nutsuwa. Sannan kuma ga wata shawara: tun daga wannan lokacin ana so, wani lokacin mace za ta ji ba za ta iya cin abinci, to ta dinga cin dabino tun daga cikin farko ko wata ko satin farko. Mace ta mu'amalanci duk lokacin da ta ji ba ta sha'awan komai, ba wai sai ta ce ai ita ba ta jin wasa a wannan satuttukan, a'a, ta fi son wari. Yana da matuƙar illa. Ko a ce wai akwai wanda suke zuwa masai, wannan akwai jahilci a ciki. Ko kuma akwai wanda suke cin ƙasa, to akwai matsala a ciki, domin zai iya zuwa ya kasance ciwo gare ki da kuma ciwon ya ja jinya ga yaron da yake jikinki. Ki ɗauki dabino, duk wani classification of food yana cikin wannan dabinon, ki zamto. Sannan kuma akwai hadisi da ya magana, in an duba cikin Ɗibbun Nabawi, da ya magana akan tasirin dabino. Manzala sallallahu alaihi wasallam ya yi magana akan tasirin shi, matsayinsa na abinci. Kuma haka malamai suka ce idan mace na cin shi, Allah zai arzuta ta da yaro mai haƙuri, kyakkyawa. Ku ga daga cikin tasiri. To ana so shi mace sai a dinga siyo mata shi yayin da ta kasa cin abinci. Sannan kuma za ta iya shan irin abubuwa na zamani haka sama-sama dai, irin su ga nan kunu na zamani hakan nan da aka yi su abin nan, suna nan haka, wanda ga su nan masu matuƙar gyara jiki da sauransu. Kada ta dinga zama da yunwa, domin zai iya kawo mata jiri da kuma ƙarancin jini a jiki. To wannan duka muna magana ne a sati na farko, abubuwan da za a kiyaye da kuma abubuwan da za a yi amfani da shi da kuma abubuwan da mata za su guda tun daga abin da zai kawo barewan ciki. A nan sikirin wayan, a saman sikirin ɗin wayan nan, za ku ga mun kawo muku hoton yadda ɗigon maniyin yake a cikin mahaifa sati na farko. Za ku gan shi yana ɗauke da ɗigon ja, saboda akwai wasu jijiyoyi da suke saukowa su dinga ba da jini suna ci da shi, domin har ya kai ga ya canza, ya kai ga yadda ake so. Gashi nan za ku ga ɗigon, ma'ana wannan shine mazaunin kwatankwacin cikinki a sati na farko, sati na ɗaya kenan. Wannan abin da kika gani mun saka shine matsayin yaranki ko kuma yarinyarki a sati na farko. Idan kuka yi ta bibiya, insha Allahu za ku ga a sati na biyu yadda yake. Za mu dinga kawo muku da hoto sati na uku, sati na huɗu, sati na biyar, har zuwa sati 40. Cikin hikimar Allah ya kai ga yadda za a haife shi. Wannan channel, wannan maudu'i zai dinga zuwa dukkanin sati insha Allahu, ko kuma a sati ya zo muku so biyu ko so uku, duk lokacin da muka samu lokaci. Amma mu sani cewa Allah shi ke ba wanda ya ga dama, arziki ne da Allah yake ba mutum. To insha Allahu rabbi, ku ci gaba da bibiyan wannan channel na Mai Godiya Online TV da zai dinga wayar da kai akan abubuwan da suke damun mutane da al'umma gaba ɗaya, kuma dukkanin waɗanda suke buƙatar magani. Kuma ku sani, a shawara ga mai wannan ciki, akwai abin da tura suka yi amfani da shi wajen taimakawa jini ko garkuwa wanda suke kira folic acid, wanda muna da makwafin shi, amma zuwa gaba duka za mu gaya muku abin da za a dinga amfani da shi. Kuma ba a kiyayi yawan shan magunguna na kowane irin ɓangare wa'anda in dai ba wai masana abin suka yi recommending ba, to a kiyaye. Ko da an ji ciwon kai, mace mai ciki tana ciwon kai, kawai sai ta je ta ɗauko maganin da bai kamata ba, ko ta ji zazzaɓi ta ɗauko antimalaria ko wani abu makamancin haka, ko kuma a'a, ta ɗauki wani ganye, ko ta shiga YouTube an ce yana maganin kaza. Ku kiyaye, domin zai iya kawo muku matsala, side effect ɗin. Gashi nan dai ƙaramin misali, da yawa daga ciki suna da ciki suna shan pineapple, kuma early sizes, ciki na farkon watanni ko satuttuka duka.
To yau na gaya muku, wasu ba su san cewa abarba na da illa ba, to yanzu na gaya miki illarta. Haka ba san inibi na da illa ba, to ga illoli. To haka wasu ganyayyakin da kuke gani za su iya zubar muku da ciki. Ku kiyaye amfani da dukkanin abin da ba ku da ilimi a kan shi. Ku nemi ilimi akan abin da ya kamata ku tafiyar da, har za mu kai ga matsayin yadda ma za ku reni yaran da yadda ma za ku riƙe yaran. Insha Allahu Rabbi, idan kuna bibiyan wannan maudu'in kuma kuna sharing ma 'yan uwanku mata, zai ba mu ƙwarin gwiwa wajen ƙoƙarin bincike da kuma gano muku abin da ya kamata. Kuma kuna ganin hoton yaranku a kowane stage yake a cikin bincike na ilimi na zamani. Daga na kuma Abubakar Mai Godiya nake cewa zan dakata a nan, sai kun ji mu a karo na gaba. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.